Sai mun ƙona Gabas Tsakiya. Wannan shine saƙon Iran da ƙungiyar Houthis. Bayan tsawon kwanaki na sabbin hare-hare tsakanin Iran da Amurka, ƙasashen biyu sun yanke shawarar dakatar da faɗan. Ana ganin Amurka ta dakata ne saboda ba ta da isassun makamai, yayin da Iran kuma ta dakata saboda Amurka ta dakata da kai har-hare. Amma kuma wani sabon al'amarin ya sake kunno kai. Ƙasar Ukraine ta shiga cikin al'amarin tsirindin ta hanyar harar wani jirgin ruwan Iran a tekun Caspian. Al'amarin da ya sa ake ganin kamar yanzu yakunan biyu, Rasha da Ukraine, Iran da Amurka, na neman haɗewa guri guda. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙungiyar Houthis na ci gaba da tabbatar da shingenta kan ƙasar Saudiya a mashigar Bab al-Mandeb da tekun Maliya ta hanyar ci gaba da kai hare-hare daban-daban. Kazalika za ku cewa gagarumin rikicin siyasa ne ya sake tasowa a ƙasar Senegal. Bayan shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya raba gari da babban amininsa, korarren Prime Minister ƙasar Ousmane Sonko, yanzu kuma ya kafa tashi jam'iyyar ta daban. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje, ina masu buƙatar zuwa aikin hajji ko umara? Kofofin kamfaninmu na Riyadh Travels and Tours Limited a buɗe suke domin yi muku aiki mai inganci. Idan kuna son zuwa aikin umara, mu ne za mu ji da komai da komai, kama daga visa, ticket, wajen kwana, duk wasu abubuwa da ake buƙata domin ka shiga ka fito hankali kwance akan farashi mai sauƙi da inganci. Duk masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta kai tsaye ta WhatsApp akan wannan namba da za ta bayyana akan screen. Allah Ubangiji ya ba mu ikon ziyartar ɗakin sa mai tsarki a masu mu, amin. Yakin da ke tsakanin Rasha da Ukraine da wanda ke tsakanin Amurka da Iran sun kasance kamar rikici mabambanta. Kowane yana faruwa ne a yanki na daban, yana da dalilan fara shi daban, kuma yana faruwa ne a filin daga na daban. Amma yanzu wani al'amari sabo da ya faru a tekun Caspian ya sa al'ummar duniya na wata tambaya. Shin waɗannan rikice-rikice guda biyu sun kusa haɗewa ne guri guda? Ga dai abin da ya faru. A ƙarshen makon da ya gabata, Ukraine ta kai hari a tekun Caspian. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce hare-haren sun kai kan wasu jiragen ruwa ne da ke ɗauke da kayan yaƙi na soji da ke da alaƙa da Iran tare da wani jirgin ruwan yaƙi Rasha. Zelensky ya kuma zargi Rasha da baiwa Iran bayanan tauraron ɗan adam domin taimakawa wajen shirya hare-haren soji a Gabas Tsakiya. A cewarsa, Ukraine ta gano cewa tun daga farkon watan Yuli, tauraron 'yan adam ɗin Rasha suna sa ido akan sansanin sojan Amurka da ke Gabas Tsakiya. Daga baya kuma waɗannan hotuna da bayanai su isa hannun Iran domin taimaka musu wajen tsara har-hare da kuma tantance ɓarnar da aka yi bayan harin. Sai dai Iran ta musanta wannan zargi. A cewar Tehran, jirgin da aka kai wa hari ba jirgin soja ba ne, jirgi ne na kasuwanci. Iran ta ce mutum guda ya rasa ransa yayin da wasu da dama suka samu muggan raunuka sakamakon harin. Gwamnatin Tehran ta bayyana harin a matsayin haramtacce, mai hatsari kuma saba dokokin ƙasa da ƙasa. Har ma ta gayyaci jami'an diflomasiyyar Ukraine domin su zo su ba da bayani. A jiya Litinin kuma Iran ta ƙara tsananta gargaɗinta. Ta ce abin da Ukraine ta yi zai haifar da sakamakon da ba za ta taɓa tsammani ba. Ko da yake ba a bayyana irin matakin da Iran ɗin za ta ɗauka ba, amma ta nuna cewa ba za ta yi shiru kan wannan hari ba. To amma tambayar da mutane da dama suka yi ita ce, me yasa Ukraine ta kai hari kan jirgin ruwan Iran, alhalin yaƙin da take yi tsakaninta ne da Rasha kaɗai? A wajen Ukraine amsar tana da sauƙi. Na tsawon shekaru jiragen yaƙi marasa matuƙa na Shahid waɗanda Iran take ƙerawa, Rasha na amfani da su wajen kai musu har-hare a biranen Ukraine, tashoshin wutar lantarki da kuma wasu wurare na soji. A saboda haka Ukraine na ganin cewa duk wanda ke taimakawa Rasha da makamai, bayanai ko kayan yaƙi, shi ma yana cikin wannan yaƙi tsulundum. Haka a nasa ganin harin da suka kai ba wai buɗe wani sabon babi bane na yaƙi, illa yunƙurin daƙile hanyoyin da ake taimakawa Rasha wajen ci gaba da wannan yaƙi. Sai dai akwai wani abu guda da ya fi ɗaukar hankali a wannan al'amari: wurin da aka kai harin. Tekun Caspian ba kamar tekun mashigar Hormuz bane ko Bahar Maliya. A baya nan duk lokacin da aka yi magana kan rikicin Iran da Amurka akan ambaci mashigar Hormuz, tekun Oman ko kuma Red Sea, wato tekun Maliya. Su ne wuraren da ake kai hare-hare na jirgin ruwa, amma tekun Caspian yana arewacin Iran ne. Yana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kasuwanci na jigilar kayayyaki tsakanin Iran da Rasha da ƙasashen Asiya ta Tsakiya. Idan wannan hanya na ta fara fuskantar hare-hare, Iran za ta iya samun ƙarin matsin lamba daga ɓangaren arewa, bayan matsin lamba da take fuskanta daga ɓangaren kudu. Hakan na iya shafar kasuwanninta da hanyoyin samar da kayayyaki. Wani ne yasa masana harkokin tsaro suke ganin wannan hari ba wai kawai batu bane na jirgin ruwa. Alama ce da ke nuna cewa rikice-rikicen duniya manya na shirin haɗewa guri guda. Domin Rasha na da alaƙar soja da Iran, Amurka ita ce babban mai taimakawa Ukraine da makamai, yayin da Amurka da Iran ke tsakiyar takun saƙa a tsakaninsu. Saboda haka duk wani sabon mataki da ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe za su ɗauka yana iya shafar sauran rikice-rikice ga baki ɗaya. Sai dai ya kamata a yi taka tsantsan. Har yanzu babu wata hujja da ke nuna cewa yaƙin Rasha da Ukraine ko rikicin Amurka da Iran suna shirin haɗewa guri guda. Har yanzu kowannensu yana faruwa ne akan manufofi daban.
Daban-daban a filin daga daban. Amma abin da ya fara bayyana a fili shine ƙasashen da ke tsakiyar waɗannan rikice-rikice guda biyu sun fara cuɗanya da juna. Hakan na ƙara haɗarin cewa wannan ƙaramin al'amari na iya haifar da babban matsala ga duniya. Da haka waɗannan sabbin hare-hare da aka yi a tekun Caspian na iya zama gargaɗin cewa rikice-rikicen zamani ba sa kasancewa a guri ɗaya. Abin da ya faru a wata ƙasar na iya sauya yanayin tsaro a wata ƙasar mai nisan dubunnan kilomitoci. Yanzu dai duniya na jiran ganin abin da zai biyo baya. Shin wannan lamari zai tsaya a nan kawai ko kuma zai zama farkon wani sabon babi na rikicin duniya? Lokaci ne kawai zai ba mu amsar wannan tambaya. A 'yan watannin baya hankalin duniya ya fi karkata ne kan abin da ke faruwa tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila a Gabas Tsakiya. Amma yanzu wata sabuwar barazanar ta kunno kai wadda ta karkata ɗungurungun kan ƙasar Saudiya, wanda hakan ke ƙara matse mata lamba. A ƙarshen makon da ya gabata, ƙungiyar Houthis ta Yaman ta sanar da cewa ta kai manyan hare-hare kan wasu wurare masu ma'ana da muhimmanci a ƙasar Saudiya. A cewa ƙungiyar ta yi amfani da makamai masu linzami na ballistic, ƙananan makamai masu linzami masu shawagi da jiragen yaƙi marasa matuƙa wato drones wajen kai waɗannan har-hare kan cibiyoyin makamashi na Aramco da ke biranen Jizan da kuma Yanbu. Aramco ba kawai babban kamfanin mai bane a Saudiya, shine mafi girman kamfani a duniya gabaki ɗaya, kuma na taka muhimmiyar rawa wajen samar da man fetur ga ƙasashe da dama a faɗin duniya. Ƙungiyar Houthis ta ce ta kai waɗannan hare-hare ne saboda abin da suka kira da hare-haren Saudiya da kuma takunkuman tattalin arziki da aka daɗe ana ƙaƙaba musu. Sai dai kamar yadda da yawan suka sani, wannan ba shi bane karo na farko da Saudiya da ƙungiyar Houthis ke musaya har-hare. Rikicinsu ya shafa fiye da shekaru 10. Ko da yake an taɓa cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, amma yanzu rikicin ya sake tsananta. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka janyo tashin hankalin shine matakin da ita ƙungiyar Houthis ta ɗauka na hana wasu jiragen ruwa masu alaƙa da Saudiya wucewa ta mashigar Bab al-Mandeb. Bab al-Mandeb dai wata muhimmiyar mashigar ruwa ce da ta haɗa Bahar Maliya da tekun Aden. Hanya ce da jiragen ruwa daga Turai da Asiya ke bi wajen jigilar kayayyaki da man fetur a tsakaninsu. Kusan kaso 10% na man fetur ɗin duniya ne ke bi ta wannan hanya a kowace rana. Ga ƙasar Saudiya wannan hanya na da matuƙar muhimmanci. Babban kaso na man fetur ɗin da take fitarwa zuwa ƙasashen duniya ta nan yake bi. Kun ga ko idan aka samu cikas a wannan mashiga, hakan na iya jinkirta fitar da man su, ƙara farashin man fetur ko sufuri, har ma da shafin farashin mai a kasuwannin duniya. Amma ba a nan kaɗai bane al'amarin ke gudana. Ƙungiyar Houthis ta ce tana ci gaba da kai hare-hare kan wasu wuraren samar da man fetur na Saudiya. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine irin makaman da ƙungiyar take amfani da su. Suna amfani da wasu irin makamai ne masu rahusa kamar jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami. Rahotanni sun ce wasu daga cikin waɗannan jirage marasa matuƙa ana iya ƙera su da kuɗi da bai wuce rabin kaso ɗaya na farashin wasu gagaruman makaman ba. Sai dai duk da haka suna iya kai hari kan kadarori da darajarsu ta kai biliyan daloli. Wannan ya nuna yadda rikicin zamani yake sauyawa, inda makamai masu arha da rahusa ke iya haddasa asara mai girman gaske. Bayan har-haren da suka kai, ƙungiyar Houthis sun bayyana cewa su fa ba su da niyyar dakatar da wannan har-hare a nan kusa. Sun ce idan rikicin ya ci gaba, su ma za su ƙara faɗaɗa har-haren nasu. Wannan na nufin Bahar Maliya na iya ci gaba da kasancewa wuri mai haɗari ga jiragen ruwa na kasuwancin duniya. Lamarin ya kuma haifar da wasu manyan tambayoyi. Na tsawon shekaru Amurka ta kasance babbar ƙawar Saudiya a ɓangaren tsaro. A yau kuma mutane da dama na tambayar ko waɗannan alƙawura na kariya za su ci gaba da aiki idan hararen so ƙara tsananta. Haka kuma wasu na duban matsayin Pakistan ƙasar Saudiya. Idan ban manta ba, Saudiya da Pakistan sun rattaba hannu kan wata alaƙa ta soja ta tsaro, wacce ta bayyana cewa idan aka har ƙasa guda, ɗayar za ta iya shiga yaƙin ba tare da jin dalilin abin da ya faru ba. To amma yanzu da Saudiya ke fuskantar har-hare daga Houthis, har yanzu Pakistan bata nuna wata alama na cewa za ta shiga wannan rikici kai tsaye ba. Kamar sauran wasu ƙasashe da dama, Islamabad na ƙoƙarin kaucewa shiga kowane rikici a Gabas Tsakiya. A gefe guda kuma duniya na ci gaba da sanya ido kan manyan mashigin ruwa guda biyu. Na farko mashigar Hormuz, inda rikicin Iran da Amurka ya dagula al'amura. Na biyu kuma mashigar Bab al-Mandeb, inda hararen ƙungiyar Houthis ke babbar barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa na duniya. Waɗannan mashigu biyu na da matuƙar muhimmanci ga kasuwannin duniya da ma safarar man fetur. Idan har rikici ya ci gaba da gudana waɗannan wurare, zai iya shafar tattalin arzikin duniya nan take. Da haka waɗannan rikice-rikice ba kawai batu na Gabas Tsakiya bane kaɗai, yana iya shafar farashin mai, kasuwanni da rayuwar miliyoyin mutane a faɗin duniya. Yanzu dai duniya na jiran ganin abin da zai biyo baya. Shin Saudiya za ta mayar da martani da ƙarfi? Shin Amurka za ta ƙara shiga al'amarin, ko kuma za a samu wata hanyar diflomasiya da za ta daƙile faɗaɗar wannan rikici? Za mu jira lokaci domin samun amsar waɗannan tambayoyi, amma yanzu abu guda ne ya bayyana. A yayin rikicin ke ci gaba da ƙara faɗaɗa, Bahar Maliya na iya zama ɗaya daga cikin wuraren da makomar tsaron duniya za ta iya canjawa.
Shekaru 2 kacal da suka wuce, ƙasar Senegal ta zama abun koyi ga demokuraɗiyyar Afirka. Wasu mutane biyu sun yi alƙawarin kawo sabon salon shugabanci da sauyi a Senegal, amma a yau waɗannan shugabanni biyu sun koma manyan abokan hamayya. Abin da ya taɓa zama ƙarfi a haɗa guri guda yanzu ya rabu gida biyu. A babban birnin ƙasar Dakar, shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar siyasa mai suna Kirai, wacce a harshen su na Wolof tana nufin garkuwa. Jam'iyyar na ɗauke da wani take wai Republican Patriot, wato masu kishin ƙasa da kare jamhuriya. Wannan ba kawai buɗe sabuwar jam'iyya ba ce, alama ce da ke nuna cewa shugaba Faye ya fara tafiyarsa ta daban ta kansa ba tare da tsohon abokinsa kuma aminin Prime Minister ƙasar Usmanu Sonko ba. A jawabin da ya gabatar wajen ƙaddamar da wannan jam'iyya, shugaba Faye ya tuna 'yan ƙasar rantsuwar da ya a lokacin da ya hau kan mulki. Ya ce babban alkawarin da ya yi wa al'ummar ƙasar Senegal shine hidima ba tare da nuna bambanci ba. Ya kuma jaddada cewa ƙasar Senegal ita ce a kan gaba, ita tafi komai muhimmanci. Hawalo ya yi magana kan kare kundin tsarin mulki, hukumomin gwamnati da kuma tabbatar da bin doka. Masana harkokin siyasa na ganin cewa waɗannan kalamai ba kawai na bazata ba ne, suna nuna cewa Basiru Diomaye Faye na son ganin kansa a matsayin hanyar ƙarfafa hukumomi da kuma diplomasiya a maimakon dogaro da siyasar zanga-zanga. Amma domin fahimtar yadda aka zo zuwa ga wannan mataki na rarrabuwar kai, dole ne mu koma baya. A shekarar 2024, Usmanu Sonko bai samu damar tsayawa takarar shugaban ƙasa ba saboda matsaloli na shari'a. A maimakon hakan sai ya zaɓo amininsa na kud da kud Basiru Diomaye Faye ya tsaya takara a madadinsa. A lokacin yaƙin neman zaɓe, magoya bayan su suna nuna cewa Sonko shine Diomaye, Diomaye kuma shine Sonko. Da wannan haɗin kai ne suka kayar da tsohuwar gwamnatin ƙasar tare da alƙawarin kawo sabon babi ga Senegal. Sai dai bayan sun karɓi mulki, abubuwa suka fara sauyawa. Rahotanni sun nuna cewa wasu bincike na kwakwaf na kuɗaɗen gwamnati sun gano bashin da ake bin gwamnatin Senegal wanda ba a bayyana ba, wanda ya haura dala biliyan 13. Wannan ya jefa gwamnatin cikin ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta cikin shekaru masu yawa. A nan ne bambancin ra'ayin ya fara bayyana. Shugaba Faye ya yi imani da cewa kamata ya Senegal ta tattauna da asusun lamuni na duniya, wato IMF, domin sake tsara biyan bashin da kuma taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin Senegal. Sai dai Sonko bai yarda da wannan mataki ba. Ya ce dogaro da bankin IMF na iya rage 'yancin tattalin arzikin Senegal, kuma ya kamata ƙasar ta nemo mafita da kanta ne a cikin gida. Abin da ya fara a matsayin saɓanin ra'ayi kan tattalin arziki daga baya rikide zuwa rikicin siyasa. Bayan musayar kalamai ya ƙara tsananta, sai shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya yanke wata shawara inda ya tumɓuke Sonko daga matsayin Prime Minister ƙasar. Bayan hakan ta faru, sai Sonko yanke shawarar ƙarfafa tasirinsa a cikin jam'iyya mai ci Pastef da kuma tsakanin ɗimbin magoya bayansa. Yanzu haka kowannensu na da nashi ƙarfin. Shugaba Diomaye Faye na riƙe da kujerar shugabancin ƙasa, gwamnati da kuma hulɗar ƙasashen waje. A gefe guda, Sonko na riƙe da majalisar dokokin ƙasar, magoyan baya a jam'iyyar Pastef da kuma matasa masu yawa da suka yi imani da sauyin da ya fara. Babban gwajin tasiri tsakanin waɗannan shugabanni biyu zai faru ne a zaɓen ƙananan hukumomi da zai faru a shekarar 2027. Duk da cewa ƙaramin zaɓe ne, zaɓe ne na ƙananan hukumomi, masana na ganin cewa wannan zaɓe zai zama gwajin farko tsakanin Faye da Sonko. Kowannensu na neman ƙuri'u ne a rukunin 'yan ƙasa guda, matasa masu ilimi, masu kishin ƙasa da kuma mutanen da suka yi imani da cewa Senegal na buƙatar sauyi. Wasu na ganin Sonko a matsayin jagoran da zai jagoranci sauyi mai tsanani da 'yancin tattalin arzikin ƙasa. Wasu kuma suna ganin Faye shine shugaban da zai tabbatar da zaman lafiya, ƙarfafa dimokuraɗiyya da gina hukumomin gwamnati. Sai dai akwai wani abu guda da ya bambanta Senegal da wasu ƙasashe. Duk da yanayin girman da wannan rikici na siyasa yake da shi, babu wani yunkuri na juyin mulki, babu wasu tankokin yaƙi akan tituna, babu rushewar kuɗaɗe ko tsarin gwamnati, babu wata zanga-zanga da ake gani a zahiri. Ana fafatawa ne kawai ta hanyar jam'iyyu, majalisa, kotu da kuma tsarin dimokuraɗiyya. Wani ne yasa har yanzu Senegal ke ci gaba da zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ake yabawa wajen kare dimokuraɗiyya a yammacin Afirka. To yanzu dai tambayar ita ce, shin waɗannan shugabanni biyu za su iya fafata a tsakaninsu cikin lumana ba tare da lalata dimokuraɗiyyar da suka haɗu suka gina ba? Amsar wannan tambaya ba Senegal kaɗai ta shafa ba, za ta iya zama darasi ga sauran ƙasashen nahiyar Afirka masu ƙoƙarin ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyyar su. Abin da ya riga ya bayyana shine juyin siyasar da ya kawo waɗannan shugabanni biyu kan karagar mulki shi ke ƙoƙarin raba su gida biyu, kuma a ce ya riga ya raba su. Yanzu al'ummar Senegal ne za su yanke hukunci wace hanya ce ƙasar za ta bi a nan gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya uwa da abokan arziki. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa kamfanin Bash TV Media Limited ya kulla kyakkyawan haɗin gwiwa da shahararren kamfanin tafiye-tafiyen nan da ke jihar Kano mai suna Riyadh Travel and Tours Limited domin sauƙaƙe wa masu niyyar zuwa aikin hajji ko umara tafiyar su zuwa ƙasa mai tsarki, uwa uba kare su daga 'yan damfara, wanda shine fi muhimmanci. Wannan na nufin cewa ni Bash yanzu na zama sub agent na kamfanin Riyadh Travels and Tours Limited. Da haka ga duk wani mai niyyar zuwa aikin hajji ko umara, musamman dai umara da ake zuwa a kodayaushe, wannan shine lokacin da ya dace. Mu ne za mu je da komai, kama daga tikitin ka, vizar ka, ingantaccen masauki, kuma kana da damar tafiya kai kaɗai ko kuma a rukuni, wato group kenan, duka a ingantaccen farashi. Ga duk wani mai niyyar zuwa ko samun ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ta kai tsaye ta WhatsApp akan lambar wayar da za ta bayyana akan screen, inda za mu riƙa tattaunawa. In ta kai mai video call za mu, in ta kai mai kira za mu, tun daga lokacin da za mu shirya komai zuwa lokacin tafiyar ka. Riyadh Travel and Tours Limited ya kasance ingantaccen hanyar ka na zuwa aikin hajji ko umara. Allah Ubangiji ya bawa kowannen mu ikon ziyartar ɗakin sa mai tsarki. Amin summa amin.